Yadda za ka canza bayananka na BVN. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah, barkamu da sake kasancewa da ku a wannan channel mai albarka na Hikima TV. Idan wannan shine zuwanka na farko, ka danna alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa. Kada ku manta ka yi like na wannan bidiyo, mun gode. Kamar da yadda ku na faɗa, yadda za ku canza bayananku na BVN. Wato yadda za ku canza bayananku kamar misali suna ko date of birth da sauransu na BVN ɗinku. Kamar da yadda aka sani, akan samu wasu daga cikin masu amfani da BVN su samu matsala na canza suna, wanda sai kasance suna da suna uku misali a BVN ɗinsu, amma kuma ko suna da suna biyu a BVN ɗinsu, amma kuma a wani katin nasu kamar na National ID card ko voters card sai ya kasance suna biyu, wanda suna so su canza wannan matsala, amma kuma hakan ya gagara. Wasu kuma date of birth ɗinsu ne bai zo daidai da na jikin BVN ɗinsu ba, suna so su canza shi amma hakan ya gagara da sauran abubuwa. Wasu kuma phone number suke so su canza, kasancewar layin da suke amfani da shi ya ɓata ko wani abin dai daban. To idan irin haka ya faru, ga yanda ku canja cikin sauƙi ba tare da kun je banki ba ko kuma kun je wajen da aka muku. Za ku canja da kanku a wayarku cikin sauƙi insha Allah. Saboda haka, kamar da yadda aka saba, link da zai kawo ku wannan shafi yana ƙasan wannan bidiyo description, sai ku shiga. Da kun shiga zai kawo ku nan. To anan za ku ga bayani game da shi yanayin canza wannan tsari na BVN kenan, canja details ko in ce bayani na BVN. Yanda abin yake shine email ne ake musu, sun ba da wani email wanda ake tura musu saƙo. Da an tura musu saƙon, to insha Allah in sun duba sun ga komai ya zo daidai, to za su tura saƙon ko in ce za su canja maka kamar yadda za ka je banki ka canja. Sai dai kuma wani abu guda, idan har misali dalilin da ya sa an kawo wannan shine akwai ana samun wasu wanda sun manta ma ina suka yi BVN ɗin nasu, wasu ba banki ne suka musu ba, wasu kuma sun manta ma ina suka yi saboda wasu sun ɗau lokaci da yi. To irin hakan ne yasa misali idan ba a banki kai ba, idan ka je banki akan su canja ma, gaskiya wasu wani bankunan ba sa canjawa. Hakan ne yasa na ga ya dace na kawo wannan hanyar da ku gwada da kanku domin ku canja ba tare da kun je banki ba. Idan kuma bankin suna iya canja muku, to sai ku je kai tsaye ma ya fi sauƙi, ya danganta dai. To abubuwan da ake buƙata shine ka tabbatar kana da katin ka na ka tabbatar kana da BVN ɗinka, sannan ka tabbatar kana da katin shaidar ɗan ƙasa, wato NIN number ko voters card, sannan kuma ka tabbatar ka je kotu ka yi affidavit. Wato idan na canza suna ne, zaka je ka yi affidavit akan canza suna. Idan na number ne, za ka yi affidavit akan canza number. Sai ka yi daga nan, sai ka zo ka aika musu saƙo da wasu bayananka, sai ka aika musu zuwa email ɗinsu, wannan email nasu da na faɗa muku. Saboda haka, kamar yadda kuke gani nan shine misalin yanayin yadda ake tura message ɗin. Idan ka zo wajen message ɗin a email, subject za ka sa "change BVN phone number" ko kuma "change BVN name" misali idan suna aka canza. Sannan sai ka musu wannan rubutun gashi nan, "Hello, I lost my BVN phone number", gashi nan kamar wannan dai, sai ka rubuta, ko kuma ka rubuta wani dalilin idan ba faɗuwa yayi ba ko kuma ka rasa ko wani abin dai. Idan suna za ka canza, sai ka rubuta. Sannan sai ka sa musu na "Here is my detail", sai ka rubuta detail ɗin naka kamar haka. Na farko ka sa BVN, na biyu bank enrollment, wato shine wajen da aka yi ma BVN ɗin kenan. Idan banki ne, ka sa sunan bankin. Sai na uku sai ka sa first name, sunanka. Na huɗu ka sa last name, sunan mahaifi. Sai date of birth, sai ka sa date of birth. Sai old phone number, idan number aka canza, ka sa tsohon number a nan, sai ka sa ta. Sai new phone number, sai ka sa new phone number a nan idan number za ka canza kenan. Idan kuma date of birth ne, to kaga a gun date of birth za ka sa date of birth, sai ka sa shi, sannan sai ka sa new date of birth kamar yadda aka yi hakan nan. Sai ka aika zuwa wannan email ɗin info@nibssplc.com.ng. Saboda haka yanzu za mu shiga cikin email ɗin domin ku ga yanayin yadda ake tura shi wannan saƙo na canja date of birth ko kuma na gyara details da na BVN. Saboda haka yanda za ku yi, sai ku shiga email address ɗinku kamar haka, wato Gmail. Idan ya buɗe, sai ku shiga wajen da ake tura saƙo kamar haka kenan. Idan kun shiga kamar haka, to nan inda aka rubuta to, wannan to ɗin, to a nan za ku sa email address ɗin nasu. Saboda haka sai ku sa email naku a wajen da aka rubuta to ɗin nan, email ɗin nasu kenan. Wannan shine email ɗin nasu, gashi nan na ajiye a can link da yake ƙasan bidiyon. Akwai link ɗin wanda in kun shiga nan za ku sami email ɗin cikin wannan shafi kenan. Wannan shi email ɗin nasu. Saboda haka sai ku danna ku yi copy ɗinsa. Sannan sai inda za ku yi rubutu, ku rubuta subject. Wato subject ɗin shine abin da za ku rubuta, abin da ya danganci. Idan canza phone number ne, za ku sa change phone number, BVN phone number. Idan change name ne, za ku sa change name. Wajen subject kenan shine wajen da ake yin rubutu akan misali title akan abin da za ku canza, misali kamar haka. Misali kun ga wannan shine kamar subject ɗina. Idan kuma change name ne, za ka sa change BVN name misali. So nan kuma inda aka rubuta compass nan shine wajen da ku yi rubutu, a wajen ku rubuta dukkanin Jawabin ku da kuma wasu bayanan ku. Misali kamar haka, kun rubuta wannan "I lost my phone number" waye da waye. In kun rubuta, so sai ku yi haka ƙasa, sai ku sa misali haka, misali "Here is my details", sai ku yi haka. To sai nan sai ka sa BVN ɗinka, misali BVN, sai ka sa BVN ɗin naka, sai ka sake yin ƙasa, sai ka sa misali BVN enrollment, misali inda aka yi BVN ɗin, misali sai ka sa idan a banki ne, idan wani cafe ne, idan waye, duk dai sai ka rubuta. Misali in a banki ne, misali na sa First Bank, sai first name, wato sunana kenan, shi ma haka, sai last name, yawwa, sai date of birth misali, yawwa. To sai phone number misali. To wajen phone number sai ka sa old phone number misali, sai ka sa kamar haka misali. Wannan misali ita ce number. Sai new phone number, number da kake so ka canza kenan misali. To idan ka aika kamar haka, kamar yadda kuke gani ɗin nan. To dama idan kai hakan, ka riga da ka ɗauki hoton national ID card ɗinka ko wani voters card ɗinka, saboda ana buƙatar sa. Ko sannan kuma ka yi affidavit na kotu na shaida cewa kana so za ka canza suna ko phone number, shi ma ka ɗauke shi. To yanda za ka yi, sai ka duba daga saman nan ga wani alama nan, sai ka danna. Idan ka danna zai kawo kuma nan attach file, sai ka shiga. Idan ka shiga zai kai ka gallery na wayarka, sai ka ɗauko hoton wannan abin da ka ɗora. Ko in ce wannan abin da ka ɗauka, idan affidavit ne da affidavit ɗin da national ID card ko voters card wanda suka yi daidai, sunan ya zo daidai da date of birth da komi bai bambanta ba, duk sai ka ɗauko. Affidavit ɗin shi kotu ake zuwa sai a yi shi. To idan ka yi, sai ka zo ka ɗauki hotonsa. Bayan ka yi haka, kana ɗora za ka ga hotunan sun fito a ƙasa a nan kenan, a nan da nan za ka ga sun fito. Da zarar ka gama kawai sai ka danna send misali, ka tura haka. Da ka tura to shi kenan, saƙon za ka ga ya tafi. Sai ka jira ka ba su 24 hours. 24 hours za su iya ma responding, ko kwana 1 ko kwana 2, ya danganta dai. To daga nan za ka ji daga gare su. Idan abin zai yiwu za su canja ma, to za su canja ma. Idan komai naka ya zo daidai, ba wani matsala. Idan kuma ka ga abin bai yi ba, to gaskiya na ba da shawaran ka je ka banki wanda aka ma BVN ɗin ko kuma inda aka yi maka BVN ɗin domin a canja maka abin cikin sauƙi. Amma insha Allah in dai ka gwada wannan hanyar, ko in ce ko gwada, insha Allah za a dace, saboda mun jarraba ko mun ga yayi, shi yasa muka kawo muku. Sannan ko mun kawo ne a dalilin wasu sun je bankin ba a samu maslaha ba, kasancewar ba a bankin suka BVN ɗin ba da dai sauransu. To da fatan an fahimta ƙarshen wannan bidiyo kenan, da fatan an gane. Allah ya ba da sa'a, Allah ya sa mu dace. Kada a manta, link ɗin da za ku kwafi wannan email ɗin yana ƙasan bidiyon description. Na gode.